Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 22. Da sauri wani ya banko ƙofar ya shigo, saura kaɗan ya buge mai gadin. Allah ya sa ya sauri ya matsa. Maza ne biyu, sai mata biyu a bayansu suna hangen inda su Abba suke. Suka nufo wajen. Aliyu ya ji gabansa ya yanke ya faɗi, wani tararin zafi yake ji yana hura shi, kamar an ce ya kalli sama, sai ya hango wani haza-hazan hayaƙi daga saman sashen Momi. Da sauri ya kai dubansa ga ɗan uwansa yana faɗin, "Ya Sabitu, gidan nan ba da kyau, ko ka ga abin da na gani?" Aliyu, na gani, ya nuna akwai sihiri mai ƙarfi a cikin gidan nan. Allah ya kyauta. Aliyu ya amsa da amin, kana suka nufi inda sa'aban suke tsaye. Sa'aba su ma su suke kallo, wanda tun da ya hango ɗaya daga cikin matan ya fara gumi tare da wani irin buga da zuciyarsa ke yi. Har ƙafafuwansa suna nema su gaza masa wajen tsayawa, amma haka ya jarumta ya daure. Sai da suka ƙaraso gabansa kafin Momi ta ware ido cike da mamaki da al'ajabi. Ta ce, "Kamar Hajiya Rahama nake gani. Dama rai kan gare? Ashe kina raye kika shiru haka ba waiwaye? Marabanku da zuwa, ku zo mu shiga ciki. Lalle yau za a yi mana ruwa da ƙanƙara. Ga Rahamar mu a gida ta dawo." Wacce aka kira da Rahama ta saki guntun murmushi, har sai da wushirya haƙwaranta na sama ta bayyana. Bilal dai ya so ya gane ta, amma ya kasa, saboda lokacin da yawa ya fuskata yana da ƙarancin shekaru sosai. Sai dai ya hango tsantsar kamata da Abdul. Abba ko ya gama jiƙiya da gumi, jikinsa kuwa har wani karkarwa yake. Ya kasa magana. Yaya Sabitu ne ya masa sallama, ya ci gaba da cewa ba tare da ya jira sun amsa masa ba. Suna na Alhaji Sabitu. Wani Alhaji Aliyu, sai matata Maimunatu. Sai ƙanwata Rahama, wacce nake kyautata zaton kun gane ta. Eh, eh, ƙware ma mun gane ta. Habba, ai dole mu gane ta ma. Ƙarfin jini ai ba wasa ba. Sanunku da zuwa. Ke so ba ga Rahama da ta ɗauki tsawon lokaci ba mu ganta ba. Alhamdulillah, masha Allah, ta dawo. To sai mu shiga ciki ko? Yau gidan namu mun yi manyan baƙi. Ashe gwara ma da ban fita kasuwa ba. Dakata Alhaji Ammani, ba zama ya kawo mu ba. Ina ɗana Abdul? Da fatan yana nan a raye cikin ƙoshin lafiya. Haba Rahama, ki bari a zauna mana sai mu tattauna. Abdul yana nan lafiya lau, cewar Momi. Rahama ta ɗaga mata hannu. Ba na son jin wata magana, ku bani yaro na kawai. Abdul! Abdullahi! Abdullahi! Ta ƙare magana tana ƙwala Abdul kira. Abdul ya fito daga falon, yana tsaye a ƙofar, sai waro ido yake duk da ba gani yake ba. Zuciyar shi ta shiga bugawa da sauri, jin muryar da ba zai taɓa mantawa ba. Sai ya ƙara saurin tafiyarsa yana lalube da hannunsa yana ambaton mami, mami, kamar muryar mami nake ji. Ina kike mami? Ko mafarki nake yi ne? Da gudu Rahama ta rugo gare shi, sai ta rungume shi tare da fashewa da kuka mai sauti. Sai da suka mai da kallonsa gare su. Aliyu ne isa gare shi, ya raba tsakaninsu ya kama hannayensu duka biyun. Ya ja shi zuwa inda sauran suke tsaye yana faɗin, "Ya Sabitu, shi ma sun nakasa shi, gashi nan baya gani." Rahama ta ɗago idanta da suka yi ja, ta sauke akan Momi da Abba, tana cewa, "Tsawon shekaru 22 kenan. Kun yi galaba a kaina, ko raba ni da ɗana. Allah ya isa tsakanina da ku. Insha Allahu sai kun ga abin da kuka shuka. Allah baya barci, kuma tun a duniya yake fara hisabi. Alhaji Ammani, ina so ka tabbatar da ka haɗo duk wasu takardun kadarorinmu ni da Abdul. Zan dana amsa. Yaya mu tafi a nema Abdul magani. Sun nakasa shi, shi ma baya gani." Tana gama faɗin hakan ta rushe da kuka mai tsanani. Maimuna ma kukan take cike da tausayinsu. Abdul ma kukan yake sosai, yana faɗin, "Mami, ki tafi da ni dan Allah. Ki raba ni da gidan nan. Wallahi kashe ni ne kawai ba a yi ba. Amma na ga azabar rayuwa. Na shiga ƙangin uƙuba da azaba. Na ga gashin kuma mai kunshe da izaya. Mudin kina so na rayu ki nesa da ni da gidan nan." Ya faɗi cikin matsanancin kuka. Rahama ma kukan take sosai, ta kama hannun Abdul tana faɗin, "Mu tafi. Mu tafi yaya, ba na son ganin azzaluman mutanen nan. Sun cutar da ni, sun cutar da Abdullahi." Ta ci gaba da jan hannun Abdul ɗin suna tafiya tana kuka. Maimuna ma ta bi bayansu. Aliyu ne ya tsaya, cikin ɓacin rai nuna shi da yatsa. "Mun baka nan da kwana 2 ka haɗo duk dukiyarsu gaba ɗaya, za mu dama amsa. Idan kuma ka ƙi, hukuma za ta karɓa mana da ƙarfin cin tuwo. Idan kuma kai yunƙurin guduwa, wallahi za mu baka mamaki.
Domin tun kafin mu zo nan, na riga da na yi magana da kwamishinan 'yan sandan garin nan, wanda a yanzu haka gidan nan yana kewaye da 'yan sanda masu fararen kaya. Duk wani motsinku a kan idonsu. Kwana 2 kawai muka baka, ka haɗo mana kan duk kadarorinsu da dukiyarsu. Cewar Sabitu a fusace yana ɗaga masa yatsansa, ya wuce, Aliyu ya bi bayansa. Abba kuwa wani irin buga zuciyarsa ta yi, da haka ya saurin dafewa yana jan numfashi da kyar. Ga wani jiri da yake ɗibarsa. Nan take ya tafi luwu zai zube a ƙasa, da sauri Bilal ya taro shi yana kiran sunansa. Momi ko idan hankalinta ya yi dubu ya tashi, do ta firgita da lamarin da ya faru. Sai suka yi kama-kama ita da Bilal suka wuce da Abban zuwa falo, suka kwantar da shi akan doguwar kujera. Bilal ya kasa zama, sai ya tsaya yana ƙara jinjina lamarin, saboda abin ya ɗaure masa kai. Ya kalli Momi yana cewa, "Momi, gaba ɗaya na kasa gane komai. Me mutanen nan suke nufi ne? Ta ya za su ce Abba ya ba su dukiyarsa? Hasali ma na tashi da sanin Abdul shi ma ɗan Abba ne. Idan kuma ƙarya suke yi, to gaskiya ku bar min komai a hannuna. Zan shigar da magana zuwa kotu." Bilal, ba zancen ka ba ne wannan. Ni na san yadda za mu rabu da su cikin salama. Ba dai sun ce nan da kwana 2 za su dawo ba? Allah ya kai mu. Cewar Abba yana fidda numfashi da kyar. Cikin ɓacin rai Momi ta ce, "To ba su za ka yi? Ta ya za ka ɗauki dukiyar gaba ɗaya ka ba su? Wallahi ya kamata mu yi fito na fito da su, don ba su isa ba wallahi. Idan suna ganin sun shirya, to mu ma a shirye muke. Sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Idan ba za su gode maka ba, ai bai kamata su tsine maka ba. Ko don ƙoƙarinka na kula da Abdul. In ban da larurar nan da ta faɗa masa a kwanan nan, ai ɗan yana cikin ƙoshin lafiya. Tunda har nuna fifiko kake a kansa da ɗan da ka haifa, Bilal. Ba na son doguwar magana, ku je kawai. Ina nan ina jiran zuwan nasu. Cewar Abba. Bilal ya ce, "Amma Abba, ya kamata ka ga likita gaskiya." Kar ka damu. Nan da anjima zan ji ni na dawo daidai. Allah dai ya shige mana gaba. Ka wuce wajen aikinka kawai. Bilal ya kaɗa kai yana fita, ya wuce wajen aiki. Momi dai tana zaune a kujera, sai kaɗa ƙafa take cike da jimamin abin da ya faru. Waiwaye. Malam Idris shi ne mahaifinsa Ammani, shi da ƙanansa Shattima. Mahaifinsu ya rasu tun suna matasa. Kulawarsu ta da hannun mahaifiyarsa Karima. Su ‘yan asalin garin Toro ne, jihar Bauchi. A lokacin Ammani yana da diploma a matakin karatun boko, Shatima kuwa sakandare ya gama. Saboda su ci gaba da karatunsu ne, ya sa suka sayar da ɗaya daga cikin gonan gadonsu suka biya kuɗin makaranta. Kuma da yake a wancan zamanin komai yana da sauƙi. Ammani ya ɗora da HND, Shatima kuwa ya shiga University ABU da ke Zaria. Amma nake faɗi tashi da ɗan buga-bugarsa suke samun abin rufin asiri, saboda yana da shagon aski. Da yake a nan Bauchin ya ci gaba da karatunsa. Mahaifiyarsu kuma ta auri wani dattijo, sai gidansu na gado suka saka haya. A hankali rayuwa ta soma nisa tare da samun nasarori. Dan Amani ya kammala HND ɗinsa ya samu aikin koyarwa na makarantar firamare a nan Toro. Shi kuma Shatima yana matakin ƙarshe a karatunsa. A wannan lokacin ne Allah ya wa mijin mamansa rasuwa, sai ta koma gidansu na gado ta ci gaba da zama. Amani ne yake kula da su da aikin da ya samu, saboda tuni ya saki shagon askin ya daina. Dama shi mutum ne da baya son wahala, ya fi son aikin gwamnati wanda zai riƙa amsa albashi. Shi yasa yake ta ƙoƙarin neman aiki don baya son koyarwa ko kaɗan. Ana cikin haka ne Shatima ya dawo hutu ya sanar da shi akwai abokinsa Jamil da yake Kaduna, kuma baban shi babba ne a cikin gwamnati, kuma ya sanar da shi Jamil ɗin ɗan uwansa Ammani yana neman aiki. Hakan ya sa ya masa alƙawarin akai zai yi wa mahaifinsa magana ko za a samar masa wani gurbin aiki a nan Kaduna. Ba ƙaramin murna Ammani ya yi ba, don dama ba ƙaunar koyarwar nan yake ba. A lokacin da hutun su Shatima ya ƙare ya koma makaranta, har Amani ya masa rakiya zuwa Zaria, do a dalilin ya ji ko an samu dacewar aikin. Alhamdulillah, domin kaya sun tsinke a gindin kaba. Saboda zuwan Amani bai koma Bauchi ba sai ya wuce Kaduna, saboda abokin Shatima ya sanar da shi cewa mahaifinsa ya ce Amanin ya je. Yana zuwa ko ya samu babbar tarba, ya ba shi gurbin aiki a nan Ministry of Education da ke nan Kaduna. Sannan ya amince masa ya fara zama a nan gidansu kafin ya samu wajen zama. Amma na har kuka ya saboda ganin yadda komai ya zo masa da sauƙi, kuma ya masa godiya sosai. Wannan shine mafarin zaman Amani a jihar Kaduna, inda ya fara aikinsa a cikin nasarar Ubangiji da taimakonsa. A nan unguwar da ya fara zama ne ya haɗu da Suwaiba, wadda suke kusan maƙota da gidan da yake zama. Soyayya mai ƙarfi ta ƙulla a tsakaninsu, sai dai kuma Abban Jamil ya gargaɗe shi saboda sanin cewa gidansu Suwaiba ba su da kamun kai.
Don sam addini bai ratsa su ba, kowace rayuwar da suka ga dama suke aiwatarwa. Amma idan Ammani ya rufe, saboda shi bai hango aibin gidan ba. Hakan ya sa ya nema kansa wajen zama, ya kama ɗaki a cikin Badarawa, ya bar gidan abokin Shattima da ke unguwar Dosa. Mahaifin Jamil bai ji daɗin yadda Ammani ya nuna masa halin ɗan adam ba, sai kawai ya rabu da shi. Dama shi taimakonsa ya saboda Allah, ba wai zai tilasta shi ne da zama ba, tunda haka ya zaɓar wa kansa. Daga nan kuma Ammani ya ci gaba da zuwa zance gidan su Suwaiba. Dama ba ta da tsayayye sai ‘'yan kame-kame. Ganin ya riƙe wuta ya sa mahaifinta ya ce ya turo iyayensa. Ammani ya tafi har Bauchi ya sanar da mahaifiyarsu. Ita ta je ta sanar da dangin babansu. Suka shirya suka zo Kaduna, kuma suka yi sa'a aka ba su auren Suwaiba. Aka sa wata 3. Haka suka dawo Toro cikin farin ciki. Ammani ya fara shirin aure, nan kuɗin hannunsa suka ƙare. Wanda ya sa dole ya sayar da gonar gadonsa da ta rage, aka raba musu kuɗin. Nashi ka sanya hidimar biki, wanda ya kama musu haya a unguwar Kanawa. Bayan an yi aure Suwaiba ta tare a gidan da ya kama. Ɗaki ne ciki da falo inda suka fara sabuwar rayuwa. A lokacin kuma Shatima ya gama digiri ɗinsa, an tura shi Kano Service a wani kamfani da ke yin siga. A can ne ya fara kasuwanci, yana siyan kaya yana kaiwa Toro ana siyar masa. Gani yana samun riba, ya sa ya sha'awar ya ci gaba da kasuwancin. Sai ya ji baya ma ra'ayin aikin gwamnati. Da ya gama sabis ɗinsa, sai Ammani ya ce gware ya dawo Kaduna kusa da shi, saboda ba zai iya jin daɗin kasuwanci a Toro ba, tunda can ba birni ba ne kamar nan cikin Kaduna da yake garin ilimi da boko ga kuma wayewa. Hakan ya sa ya amince da batun, ya amso nashi kuɗin gadon gonar da aka siyar, aka raba musu. Ya samu shago a cikin kasuwar garin, ya fara saro kaya a Kano yana zubawa. A hankali Allah ya saka masa albarka sosai. Da a shekara 2 shagon ya haɓaka har ya ƙara kama wani shagon da ke kusa da shi, ya zuba kayan yara. A hankali Shatima ya samu ci gaba sosai. Ya zama na ya gina katafaren wajen da ya siya daga gefen kasuwa, ya yi ƙananan shaguna. Wajen ya zama kamar plaza, sai dai ba gidan sama ba ne. Ya bayar da haya, shi ma ya zuba kaya a wasu ɓangarorin. A lokacin ne Suwaiba ta haifi Hauwa. Babu irin gatan da bata samu ba, don kusan Shatima shi ke ɗawainiya da gidan Ammani, wanda a lokacin suna ta damunsa da ya aure, ya ce zai yi amma ba yanzu ba. Ya fi son ya kammala ginin da ya fara, Ammani ya tare, kafin ya taso da zancen aure. Don tabbas akwai 'yan matan da suke bibiyarsa, amma duk bai ba su ƙofa ba. Amma ya ga wacce yake so. Ya dai ƙi ya nuna mata ne har sai ya kammala gininsa. A wannan lokacin abokinsa Jamil ya ba shi shawara ya haɗa da harkar noma. Don kuwa a wancan zamanin noma shine tushen arzikin da yawan masu kuɗin lokacin. Duk da harkar kasuwanci ya karanta, sai ya je sha'awar ya fara harkar noma. Kamar da yadda Jamil ya ba shi shawara, ya ce zai je Chadi wajen dangin mamansu. Akwai wata makaranta ta musamman ta agriculture a can. Don duk wanda ya kai ka a harkar noman zamani, to tabbas ya yi karatu a wannan makarantar, ko kuma a wata mai kamar irinta. Wannan dalilin ya sa Shatima ya sha'awar ya bi Jamil don ƙaro ilimi akan fannin noma. Sai ya bar komai a hannun ɗan uwansa Ammani, suka shirya tafiya tare da yin bisa da komai. Sati ɗaya tsakani suka wuce ƙasar Chadi. Ko da suka isa wani gida Jamil ya wuce da su, ya sanar da shi ai familin mamansa ne. Can za su zauna har su gama karatunsu na wata 6. Babban gida ne mai ɗauke da gidaje a ciki daban-daban, wanda ake kira da sassa. A nan aka yi musu masauki, aka ba su ɗakin zama. Tun da suka je ba su taɓa kukan komai ba, don abinci da komai ana ba su, sai dai su fita su je makaranta su dawo. A wancan lokacin wannan gidan tarihi ne wanda suke da ɗimbin ilimin addini da kuma harkar kasuwanci da kiwo. Ga su da kyau kamar Larabawa, mazansu da matansu. Dan Jamil ma dai baban shi ya ɗauko, shi yasa bai yi kama da su ba. A nan ne ƙaddara haɗuwar Shatima da Rahama ta auku, dan ita ma tana daga cikin familin su Jamil, wanda sun haɗu ta kakanni ne. Su ma sashinsu yana can cikin gidan. Wata rana ta fito za ta je makarantar Islamiyya da ke jikin gidansu. Shi kuma Shatima ya fito daga masallacin gidan da ke manne da bangon Islamiyya. Sai ya haɗu da Rahama. Ya bi ta da kallo, ita kuma ta sinne kai ta wuce abinta. A lokacin ne Jamil ya fito yana kallonsa tare da murmushi. Ya ce, abokina, wai Rahama kake kallo? ‘Yar Baffa Usmanu ce. Gaskiya danginku akwai kyau. Da za su bani auren ɗaya daga ciki, da wannan zan zaɓa. In dai da gaske ne zan shige maka gaba. Amma fa kayi min shiga sauri. Don kuwa da na so in ce a bani auren Rahama. Amma tunda kana so na haƙura, na janye, sai a bani auren wata daga cikin yaran gidan.
Shatima ya dariya bai iya cewa komai ba, amma batun gaskiya bai taɓa jin son ya yi aure ba, sai da ya tozali da Rahama. Kuma cikin ikon Allah, kamar wasa Jamil ya shigar da magana wajen wan mamansa Malam Ma'az, shi kuma ya samu Baffa Usman da magana. Kamar da wasa ƙaramar magana ta zama babba, suka amince za su ba shi Rahama, sanadin ɗan uwanta Jamil, domin ya sanar da su halayyarsa da komai. A wannan watannin da suka yi, Shatima da Rahama suka fahimci juna sosai, wanda yana gama kwas ɗin da ya je yi, ya dawo Najeriya. Bai tsaya jiran Jamil ba, da ya tsaya saboda wani biki da za a yi a familin. Lokacin da Shatima ya labarta a Amani batun aure, sai da ya nuna rashin amincewarsa, yana cewa haba Shatima, ta ya za ka auro wacce ba 'yar ƙasarmu ba? Gashi ni har na sama maka 'yar uwar Suwaiba da ta zo daga Mina, Bilkisu? Yaya gaskiya ba zan zama ƙaramin mutum a wajen iyayen Rahama ba, domin sun bani ita, kuma ba zan yi musu butulci ba. Yadda ya nuna bai amince da zaɓin yayan nasa ba, ya sa Amani ya haƙura, don dama Suwaiba ce take kitsa masa akan ya ce ya auri Bilkisun. Haka suka shirya suka tafi Bauchi, suka sanar da mahaifiyarsu magana. Ta ji daɗi sosai kuma ta ba da goyon baya. A wata 2 su Amani suka je Chadi kan magana auren. Kuma cikin ikon Allah ba su dawo ba sai da amarya Rahama don an ɗaura auren. Ta tare a gidan Shatima da ke Malali, wanda ko ginin ba a gama ba. Sai dai ya gyara inda za su zauna. Maman Jamil ce ta jagoranci ‘yan uwansu na Chadi da suka zo. Kwanan su biyu suka koma ƙasarsu. Shatima da Rahama sun fara rayuwa cike da kwanciyar hankali, kuma cikin ikon Allah, arzikin Shatima yana ta hauhawa. Don kamar auren da ya ƙara masa albarka sosai cikin harkarsa. Don kuwa a lokacin ne buɗe kamfanin yin takin gona, saboda ya fi samun nutsuwa da hakan akan yin noma. Shi kuma Jamil can Chadin ya samu aiki. Don haka tsakaninsa da Shatima sai saƙo ta post office. A lokacin da Hauwa ta shekara 3, Suwaiba ta kuma haihuwar namiji, sai dai bai zo da rai ba. A lokacin kuma Rahama ta haifi Abdul. An yi hidima iya hidima, don mutanen Chad sun yi kara sun zo. Bayan an gama komai suka tafi da ita gida don yin wanka. A lokacin ne ibtila'i ya faɗa Shatima, wanda kamfaninsa na taki ya gobara, suka yi asarar kuɗaɗe masu yawa. Hakan ya sa harkar takin ta fita a kansa. Sai ya mai da hankali gun kasuwancinsa, wanda cikin ƙanƙanin lokaci ya buɗe wasu plaza guda biyu daga bakin titin cikin gari. Ya zuba 'yan haya yana amsar kuɗi. Shi kuma Amman yana ta samun ƙarin girma a harkar gwamnati. Gaba ɗaya Allah ya sanya musu albarka a rayuwarsu. Da har Amman ya koma gidan da Shatima ya gina, nan Malali, wani ɓangare a gefen na Shatima. Kuma Rahama ta dawo daga wanka, suka ci gaba da rayuwarsu cikin zumunci da ƙaunar juna. Bayan shekara 2 ne Rahama ta kuma samun ciki, sai dai a bakwaini ta haifi cikin kuma ya mutu, shi ma namiji ne. Tun daga lokacin bata sake samun ciki ba, da yake suna da Abdul ba su damu ba. A wani ɓangare kuma Suwaiba tana ta ƙoƙarin tusa Bilkisu ga Shatima saboda ita ma ta dangwali arziki. Dan a gaskiya tana matuƙar son ta ga ita da danginta ne kaɗai suke samun wannan dukiyar. Shi yasa kwata-kwata ba ta sa Rahama, musamman ma yadda take da kyau ga kuma ilimin addini. Sai ma shige mata da take yi. Tana baƙin ciki tana ƙara haihuwa. Shi yasa ma tun da ta ga cikin nan sai da ta san yadda ta zuba mata magani a abinci ta ci, shine ta haifo shi bakwaini kuma ya rasu. Sannan bata bata haka ba, ta dinga yi mata asiri da jifa don kar ta kuma samun wani cikin. Kuma Allah ya bata sa'a, don ka Rahama bata ƙara koda ɓari ba, har ga Abdul ya shekara 4, wanda ita kuma Suwaiba a lokacin ne ta haifi Bilal. A wannan haihuwar da ta yi ne, Bilkisu ta zo ta zauna a gidan. Babu irin yadda bata tusa Bilkisu wajen Shatima ba, amma ya nuna san bai gane ba. Haka ta gama zamanta ta tafi cike da takaici, tare da ƙudurewa sai ta auri Shatima koda da asiri ne. A lokacin ne kuma ya buɗe ɗan ƙaramin gidan sayar da siminti. Kasuwancinsa yana ta hauhawa. Amma ni kuma ya samu muƙamin darekto na Ministry of Education. Duk shekara suke zuwa ganin mahaifiyarsu da iyalinsu, don sun gyara mata gida, har da inda su ma suke sauka da a gidan. Suna son su dawo da ita Kaduna, amma ta ce ba ta so, su bar ta ta zauna a cikin 'yan uwanta. To, yanzu magana ta fito. Haba, ni dai na ce, Abdul ba ɗan wannan matar ba ne, kuma ga dukkan alamu ita ce take ta masa wannan manaƙisa, tunda dai gashi dama ta daɗe tana bin uwarsa da ƙulli. A'a, to, shin ko me ya faru da Shatima? Ya samu auren Bilkisun? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, Comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum, abokiyar hira.